Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya, Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. Jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Iran ta kirayi taron gaggawa na ƙungiyar OIC domin mayar da martani akan ƙona Ƙur'ani mai tsarki. Ana ci gaba da gudanar da baje kolin tattalin arziki da cinikayya tsakanin China da Afirka. A ɓangaren wasanni kuwa, an kammala cinikin Mason Mount tsakanin Chelsea da Manchester United. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya gabatar da shawarar gudanar da taron gaggawa na Majalisar Ministocin Harkokin Wajen ƙasashen ƙungiyar OIC domin yin nazari akan matakin da za a ɗauka akan keta alfarmar Alkur'ani mai tsarki da aka yi a ƙasar Sweden. Hakan na zuwa ne a wata tattaunawa ta wayar tarho da ministan na Iran ya yi da babban sakataren ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmin Hussein Ibrahim Taha domin tattauna batun wulaƙanta Ƙur'ani mai tsarki da aka yi a ƙasar ta Sweden. Amir Abdollahian ya bayyana baƙin cikinsa matuƙa dangane da irin matakai da mahukuntan ƙasar Sweden ɗin suke ɗauka na bayar da damar keta alfarmar ababe masu tsarki na sauran addinai. Abdullahian ya ba da shawarar gudanar da taron gaggawa na Majalisar Ministocin Harkokin Wajen ƙasashen ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi domin nazari akan matakin da za a ɗauka akan wannan batu. A nasa ɓangaren, babban sakataren ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmin ya bayyana cewa Iran tana da mahimmanci da kuma irin gagarumar rawar da take takawa a cikin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmin. Sannan kuma ya gode wa Hussein Amir Abdollahian dangane da nuna damuwarsa akan abin da ya faru na keta alfarmar Alkur'ani mai tsarki. Sannan kuma ya bayyana cewa za a gudanar da tattaunawa akan wannan shawara ta ƙasar Iran. A nata ɓangaren, a cikin wata sanarwa da ta fitar, cibiyar Al-Azhar ta ƙasar Masar ta yaba da matakin da shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya ɗauka na mutunta Alkur'ani mai tsarki da kuma rungumarsa. Tashar Rasha Today ta ba da rahoton cewa a cikin wata sanarwa wadda cibiyar Azhar ɗin ta fitar, ta bayyana cewa Al-Azhar tana girmama wannan jajirtaccen mataki da Vladimir Putin ya ɗauka dangane da mutunta Alkur'ani mai tsarki a lokacin da yake karɓar kwafin Ƙur'ani mai tsarki kyauta a birnin Durban na ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya yi Allah wadai da matakin ƙona Alkur'ani mai tsarki tare ɗaukar irin wannan mu'amala a matsayin laifi a yayin ziyarar da ya kai a masallacin Juma'a na Durban. Shugaban ƙasar ta Rasha ya bayyana cewa har kullum babban jagoran mabiya addinin Kirista na Rasha yana tabbatar mana da cewa musulmi 'yan uwanmu ne, kuma dole mu girmama su, kuma abin da ya shafe su ya shafe mu. Shugaba Putin ya ƙara cewa hakan zai ƙara ƙarfafa haɗin kanmu da kuma al'ummarmu da ƙasarmu. Sannan kuma ya bayyana cewa Alƙur'ani littafi ne mai tsarki, ɗaya daga cikin littattafai da aka saukar daga sama ga al'ummar musulmi, wanda ya cancanci girmamawa daga dukkanin al'ummomi na duniya. Shugaba Putin ya ce ƙona Alƙur'ani mai tsarki a ƙasar mu ta Rasha babban laifi ne, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada a sashe na 282 na kundin tsarin mulkin. Ministan kula da cinikayya da ƙasashen waje na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Jean Lucien Bussa ya bayyana cewa baje kolin harkokin tattalin arziki da cinikayya tsakanin Afirka da Sin karo na uku ya gabatar da ɗimbin damarmaki ga ƙasarsa, wadda take ɗaukar ƙasar China a matsayin muhimmiyar abokiyar hulɗa. Yayin wata tattaunawa da ya da kamfanin dillancin labarai na Xinhua gabanin tasowarsa zuwa ƙasar China, Bussa ya ce ƙasarsa na ɗaukar taron baje kolin da muhimmanci. An fara gudanar da baje kolin ne daga ranar 29 ga watan Yuni zuwa gobe Lahadi 2 ga watan Yuli a birnin Changsha, babban birnin lardin Hunan na ƙasar China. Ƙasar China dai ta kasance babbar abokiyar cinikayya ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, haka kuma babbar mai zuba jari a ƙasar.
Na tsawon lokaci. A shekarar 2020 darajar cinikayya tsakanin ƙasashen biyu ta kai dala Amurka biliyan 21.89, wanda hakan ya karu da kaso 51.7 a cikin ɗari a shekarar 2021. To jama'a masu saurari, kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Wata majiya ta soji da kuma diplomasiya a birnin Damascus na ƙasar Syria ta shaidawa wakilin kamfanin dillancin labaran Novosti cewa sojojin Amurka da suke a ƙasar Syria suna ci gaba da tattaunawa da wasu daga cikin 'yan bindiga domin kwasar su zuwa ƙasar Ukraine domin taya sojojin ƙasar Ukraine ɗin yaƙi da sojojin Rasha. Majiyar ta tabbatar da cewa Amurka tana yin amfani da sansanin Al-Tanf wanda ke ƙasar Syrian wajen horar da 'yan ta'adda waɗanda take shirin kwasar su zuwa ƙasar Ukraine domin yaƙi da Rasha. To a ɓangaren wasanni kuwa, za da Manchester United ta amince da biyan fam miliyan 55 a kan ɗan wasan tsakiya na Chelsea Mason Mount a kan kwantaragi na shekaru 5. Mount mai shekaru 24 zai kasance ɗan wasa na farko da mai horar da 'yan wasan Manchester United zai sayo a wannan lokaci, inda ke ƙoƙarin ƙarfafa tawagarsa don tunkarar gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.